Mr. Putin ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da wani kakkausan jawabi mai cike da suka da ragargazar ƙasashen Turai. Yana zargin ƙasashen nahiyar da karya yarjejeniyoyi da kai hari kan bututun Nord Stream 1 da 2 a makon nan. A lokaci guda ya aika saƙon gargaɗi da jan kunne ga mahukunta a Kiev da su kauce wa duk wani yunƙuri na kai hari yankunan Donetsk da Luhansk da Kherson da Zaporozhye da suka zaɓi haɗewa da Rasha.
Сегодняшние киевские власти должны относиться к этому
Today's Kiev authorities should
A yau ya kamata mahukunta a Kiev su amince da ra'ayin jama'ar waɗannan yankuna, su manta da batunsu. Wannan ita ce kaɗai hanyar zaman lafiya. Za mu yi amfani da iya ƙololuwar ƙarfinmu wajen kare waɗannan yankuna, ko ana ha maza ha mata, don samar da zaman lafiya ga jama'armu. Wannan babbar manufa ce ta 'yantar da mutanen.
Living for our people.
Shugaban dai ya ƙara da cewa matakin na haɗewa da Rasha ra'ayi ne na jama'ar waɗannan yankuna.
The results are known and the results are well known. People made their choice.
An san yadda sakamakon ya kasance. Mutane sun yi zaɓi kan abin da suke so. Na yi imanin majalisar dokoki za ta amince da wannan ra'ayi na miliyoyin mutane da ya kamata mu tashi tsaye don kare su.
Because this is the will of millions of people.
Bayan kammala jawabin ne, shugaba Putin tare da sauran shugabanni huɗu na waɗannan yankuna suka rattaba hannu kan wasu takardu da ke ayyana haɗewarsu da Rashar a hukumance. Wani mataki da ake ganin zai iya ƙara rura wutar rikicin kai tsaye. Domin ko hatta cikin jawabin nasa ma, shugaba Putin ya faɗa ƙarara cewa a yanzu da yankunan suka haɗe da Rasha, to fa duk wani yunƙuri da Ukraine ta yi na kai musu hari na zaman hari ne akan Rasha. Kuma a dokar ƙasar ma idan hakan ta kasance, to kuwa Rashar na iya amfani da duk wani ƙarfi da Ubangiji ya huwace mata wajen kare yankunanta, ciki kuwa har da amfani da makamin nukiliya.
A gaida Imam Sale da wannan rahoto. To can a Burkina Faso kuma an waye gari ne da jin ƙara harbe-harbe a kusa da barikin soja mafi girma a Wagadugu, babban birnin ƙasar. Shugaban mulkin soja a Burkina Faso ya ce ana tattaunawa domin dawo da doka da oda da waɗanda ya kira wasu rukuni na sojoji. Daga Abuja ga rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya haɗa mana.
Tunda asbahin wayewar garin yau ne aka tashi da rudani a Burkina Faso a lokacin da aka ringa jin aman manyan bindigogi daga barikin soja mafi girma a ƙasar da ke babban birnin Wagadugu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa an ga sojoji da dama ɗauke da manyan makamai a kusa da fadar shugaban ƙasar. Wasu bayanai na cewa sojoji sun yi wa gidan talabijin ɗin ƙasar ƙawanya, wanda tuni ya dakatar da watsa shirye-shirye. Mafi yawan kafin watsa labaran ƙasar da kuma masu sharhi na cewa hakan tamkar yunkurin juyin mulki ne. Sannan an bayar da rahoton jin ƙarar irin waɗannan harbe-harbe a wasu biranen ƙasar. Malam Abdu Habibu, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce har kawo yanzu babu wanda ya san takameme ko juyin mulki ne aka yi ko kuma bore ne na sojoji.
A yanzu dai babu takaitaccen labari cewa hambararren bori ne ko kuma juyin mulki a zuwa yanzu. Amma duka hanya mai zuwa fada shugaban kasa ba ta biyuwa, hanya mai zuwa tsakar gari dukansu sojoji suna iko da wurin. To gaskiya mafi akasarin al'umma dai babu wanda ya huta aiki ko wani kasuwa yau, tunda dukkanin mafi yawan ma'aikatu suna rihe, ma kasuwanni duka suna rihe, kuma mutane ma kowa yana taka tsantsan tunda ana cikin zaman da
Kamar kuna da bayani wani hali shi shugaban ƙasa yake ciki?
Eh, to a yanzu dai gaskiya a labarin da muke samu daga su kamfanonin labarai na cikin gida da ma na ƙetare, shi kanshi shugaban ƙasa an ce ba a samun shi, kuma mukarraman shi na kusa sun ce yana nan cikin Wagadugu cikin lahiya, amma ba su faɗi inda yake. Sai dai ana dukkanin alamu ana cewa yana wata barikin soji inda shi sojojin dama masu tsaron lahiyar shi suke, inda kuma suna tare ne da sojoji na musamman na ƙasar Faransa.
To amma zuwa lokacin da nake haɗa wannan rahoto, bayanai na cewa hankula sun fara kwanciya, har ma jama'a sun fara fita harkokinsu na yau da kullum, kamar yadda Malam Muhammad Kabir, wani mazaunin birnin Wagadugu, ya shaida min.
Babu wata matsala wadda take
Kai hari wata cibiyar ilimi a Kabul, babban birnin Afghanistan, inda ya halaka aƙalla mutum 19. Shugaban sojin Burkina Faso ya ce ana tattaunawa don tabbatar da kwanciyar hankali bayan wayar gari da jin ƙara harbe-harbe daga wasu sojojin ƙasar kusa da fadar shugaban ƙasa. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar PDP ta musanta zargin da ake wa shugaban jam'iyyar cewa ya baiwa wasu 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar toshiyar baki game da zargin wawure kuɗi da ya kai naira biliyan 10 daga asusun jam'iyyar.
Hukumomi a Najeriya kuma sun yi ƙarin haske kan dokar inshorar lafiya ta ƙasa da za ta ba wa talakawa samun kiwon lafiya kyauta. Amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da cikakkun labaran duniya.
Shugaba Putin ya shaidawa wani taron 'yan siyasar Rasha da kuma sojojin ƙasar cewa Rasha za ta kare mazauna sabbin yankunan da ta haɗe da su daga Ukraine ta kowane hali. Bikin amincewa da yankunan da ake a ɗakin taro na St. George ya biyo bayan ƙuri'ar raba gardamar da aka yi a wasu yankuna na Ukraine da suka hada da Donetsk da Luhansk da Kherson da kuma Zaporizhia. Majalisar Ɗinkin Duniya da Ukraine da ƙawayensu sun kira ƙuri'ar raba gardamar a matsayin haramtacciya. Mr. Putin ya gabatar da babban jawabi a wajen taron, musamman inda ya taɓo batun ƙasashen yamma. Sannan kuma ya zargi ƙasashen yamman da saɓa yarjejeniya da kuma nuna wa Rasha ƙiyayya ƙarara. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari kan wata cibiyar ilimi a Kabul, babban birnin Afghanistan, inda ya kashe mutane akalla 19, yawancinsu ɗalibai mata. Wasu da dama sun jikkata. Sannan akwai rahotannin da ke cewa adadin waɗanda suka mutun ya zarta wanda jami'an Taliban suka bayyana a hukumance. Rahotanni sun ce sai da maharin ya harbi masu gadin wajen kafin ya tada bam ɗin a cikin wani aji da ɗalibai mata ke rubuta jarabawar shiga jami'a. Wani ganau ya bayyana cewa
ما وقت که امتحان می‌دادم، وقت امتحان دادن یک دفعه ترق ترق شد، ما خود کشیدم.
Ya ce, "Ina cikin rubuta jarabawa ta, katsam sai na ji wata ƙara da kuma harbin bindiga. Sai na fito daga ajin. To amma sai malaminmu ya ce mu tsaya inda muke, kada mu matsa ko ina. Kawai sai na ji wata ƙara mai rikitarwa, ban ankara ba sai na ga na haura katanga." Wasu bidiyo da aka sanya a kafafen sada zumunta sun nuna yadda gaba ɗaya ajin ya ƙone. Tuni Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadai da harin. Shugaban mulkin soja a Burkina Faso ya ce ana tattaunawa domin dawo da doka da oda da waɗanda ya kira wasu rukuni na sojoji. Ya ce a samar da rukunin sojojin ne don aiki idan aka samu wata matsala. Sanarwar tasa ta biyo bayan rahotannin cewa an samu bore a babban birnin ƙasar Ouagadougou. An tsaurara matakan tsaro a kewayen fadar shugaban ƙasar da kuma wasu muhimman gine-gine. An toshe manyan hanyoyi, sannan kuma an ji ƙarar harbe-harben bindiga a wasu sassa na birnin.
It was only in January that the current head of state, Lieutenant Colonel Paul-Henri
Wakiliyar BBC ce a watan Janairun shugaban ƙasar na yanzu, Laftanar Kanar Paul Henri Damiba, ya hamɓarar da shugaba Roch Kabore ta hanyar juyin mulki. Zababben shugaban ƙasar an kawar da shi ne saboda gazawarsa ta shawo kan rikicin masu kishin Islama. Fiye da mutane miliyan 2 ne suka bar muhallansu, sannan an kashe dubban mutane a hararen masu tsauran kishin Islamar. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu tsatsauran ra'ayi a Iran na ƙara kiran da a ɗauki mataki akan duk wasu fitattun mutane a ɓangarori daban-daban na ƙasar da suka nuna goyon bayan su ga zanga-zangar da ake yi. Wani ɗan majalisar ƙasar, Mohammed Reza Mirtaj Aldini, ya ce ya kamata a ɗauki mataki akan abin da ya kira masu son kawo juyin juya hali a ƙasar ko kuma masu son kawo wa ƙasar wata matsala. Kalaman nasa sun zo ne yayin da fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafar nan Mahdi Mahdavi Kia ya nuna ƙarara yana goyon bayan Hussein Mahini, wani ɗan wasa da aka kama saboda yana goyon bayan masu zanga-zangar.
As the protests have spread across Iran over the past 2 weeks, a number of celebrities
Wakilin BBC ya ce a yayin da zanga-zanga ke ƙara yaɗuwa a cikin makonni 2, fitattun mutane da dama daga ɓangarorin wasanni na nuna goyon bayan su ga zanga-zangar. Wani babban rahoto ya kiyasta cewa a cikin shekara ɗayan da ta wuce, duk yaro ɗaya cikin 10 a Cambodia na fuskantar cin zarafi a intanet, ciki har da ga wajen 'yan ƙasashen waje. Rahoton, wanda manyan waɗanda suka jagoranci bincikensa jami'an asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na cibiyar da ke kula da ƙananan yara ta ƙasar ne suka yi shi, ya gano cewa ana aikata wato ana aikawa kashi 16 cikin 100 na yara 'yan tsakanin shekara 12 zuwa 17 da hotunan batsa. Kashi 9 cikin 100 na yaran da aka gudanar da bincike a kansu sun ce an neme su da su aika da hotunan batsa. An fitar da rahoton ne da nufin wayar da kai akan cin zarafin yara ta intanet da kuma kyamar da ake nunawa masu faɗar abin da aka yi musu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To, shugaba Putin na Rasha ya rattaba hannu kan wasu takardu na amincewa da haɗewar yankunan Ukraine da Rasha. Ya shaida taron manyan 'yan siyasar Rasha da sojojin ƙasar cewa a yanzu ƙasar za ta yi amfani da ƙarfin da take da shi domin kare al'ummar sabbin yankunan da ta ƙwace daga Ukraine. Ga rahoton Imam Saleh.
Mr. Putin ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da wani